Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine mafi kyawun mutane ta fuskar halitta, wato yanayin halittar da Allah ya yi masa, to wannan zai sabbaba ka ƙaunace shi, ka so shi. Sannan kuma ga abin da ya shafi alkhulq, bayan ɓangaren alkhalq, wato kyawawan ɗabi'u da halaye na gari da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Aisha radiyallahu anha tana cewa kamar yadda yake Sahihu Muslim da al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal isnadin sahih, cewa menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam? Tace kana khuluquhul qur'ana, ɗabi'unsa alqur'ani ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa kamar yadda yake Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha, lokacin da mala'ika Jibril ya fara bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya taho wajen Khadija radiyallahu anha yana ce mata: laqad khashitu ala nafsi, lalle na ji wa kaina tsoron wani abu. Ta ce ai ba abin da zai faru, Allah ba zai tabar da kai ba. Ta ambaci ɗabi'u da halaye na gari, cewa kana sada zumunci, kana taimakon marashi, kana karfafar abin da yake na gaskiya, kana furta abin da yake na gaskiya. Wannan ɓangaren alkhalq da alkhuluq. Shi yasa al-Busiri cikin Alburda ya ce: faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Wato dukkanin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya fifice su ta fuskar kyan halitta da kuma ɗabi'a ta gari. Fa kaifa biman huwa dunahu? To ina kuma ga wanda yake ba annabi ba cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan al-asbabu zahira ke, ga kuma al-asbabul khafiyya, abin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa da Allah, sallar dare da sauran abubuwa da suka shafi wannan, kamar yadda Al-Mughira ibn Shu'ba, Aisha radiyallahu anhu, sahaba ajma'in, kamar yadda yake Sahih al-Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yakan tashi yana sallar dare, yana ganawa ga Allah har digadigansa su tsatsage saboda daɗewa a tsaye yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan sababi ne wanda zai sa wa bawa bayi na Allah na gari su so shi, su kaunace shi. To malam ya mana bayani akan wannan ɓangare ne. Sannan malam ya mana bayani game da yadda Allah ya ɗabi'anci ɗan adam kan san kansa, san iyaye, san ‘ya'ya, san mata, dangi, dukiya, gidaje da sauran ababe da suka shafi wannan. To soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba ta zama soyayya har sai in ya zanto sonsa ga manzon Allah ya fifita shi akan son waɗannan ababe. Inda yadda Allah ya tsara ɗan adam, ya ƙawata masa son ababe kamar haka: mata, dukiya da sauransu, kamar yadda Allah ce: zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To a nan Allah ya ce an ƙawatawa mutum so na sha'awa da ababen sha'awa, su ne mata, ‘ya'ya, dukiya mai yawa, ababen hawa, lambuna, gonaki.
To a yanda ɗan adam yake bisa wannan jarrabawa da Allah ya yi masa, da haka sai ya zanto ya samu kansa a hali na mai rauni a bisa yadda Allah ya tsara shi ta fuskar samar da waɗannan ababe, sai zanto yana cikin jarrabawa. To da haka shi ya sa ma Allah bai bayyana wanda ya ƙawatar ba, sai ce zuwina linnasi, an ƙawata wa mutane, domin nuna cewa ita wannan ƙawatawa da waɗannan ababe takan ja mutum wani lokaci ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya wuce iyaka, ya ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To a wannan lokaci wannan ƙawatawar ta zanto daga shaitan. Idan kuma mutum ya tsaya iyayen da Allah ya tsara masa, iyayen da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya tsara masa, ya zanto son Allah da manzansa shine sama ga dukkan abin da yake ba su ba, to a wannan lokaci wannan ƙawatawar ta zanto kenan daga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan sai ya bayu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sansa ya zanto shine abin fifitawa akan dukkan abin da yake ba shi ba.